Da sunnar Annabi sallallahu ta'ala sallam. Cikin wannan hada-hada, ba haba-haba ake cewa ko hada-hada da muke da ake ta yi domin mutane su fahimci sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Insha Allah ta'ala, cikin wannan mimari muna da international conference tare da wa'azi na ƙasa a garin Abuja. Wato taron bita, taron ƙara wa juna na ƙasa da ƙasa, wanda za a yi a garin Abuja a ranakun Talata har zuwa Alhamis. 11 ran Talata kenan, 11 ga watan Augustus ran Talata har zuwa 13 ga Alhamis, ko kuma wani ɓangare na rana ta 13, domin ranar Alhamis da safe an gama komai, tun ma daren Alhamis an gama komai, Alhamis da safe kowa yana iya dawowa gidansa. Wannan tarihi ya yi daidai da 28 zuwa 30 ga wannan wata na Safar da muke ciki, domin mai kwana 30 ne. Kuma ga yadda tsarin conference ɗin da wa'azin zai gudana. Taban wannan conference, conference ne na haɗin gwiwa tsakanin Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna da kuma ƙungiyar haɗin kan musulmi ta duniya wacce headquarter ta ke Makka. Haɗin gwiwa ne tsakaninmu da su shirya wannan conference ɗin. Saboda haka babban sakataren da zai zo kusan yawanci da kuɗi shi za a yi komai Allah ya. Ga da tsarin conference ɗin da wa'azin zai gudana insha Allah. Za a buɗe taron conference a ranar Talata, kamar da muka ce 11 ga watan August, kuma a gama conference ɗin bayan azahar a ranar Laraba 12 ga August ɗin ko Augustus. Sai kuma bayan la'asar a ranar Laraba. Da mun ɗauki haya Eagle Square. A lokacin mun tsara yadda conference ɗin zai ƙare ranar Juma'a, sai daren Asabar a yi wa'azi. To kuma su mutanen Rabida saboda dalilai da yawa suka nemi tsarin ya koma baya. To daga baya dai ba mu samu Eagle su, amma wannan ba mu da matsala. A headquarter mu babban masallaci muna da isasshen fili, muna da komai. Saboda haka nan za a yi wa'azin ƙasa insha Allah ta'ala. A ranar Laraba daga la'asar za a fara shirye-shiryen wa'azi a nan headquarter ƙungiyar Izala da ke Abuja. Wa'azin dare har kuma illa masha Allah zuwa 12 ko ƙarfe 1. To daga nan kuma in gari ya waye an riga an gama conference kenan. Saboda haka daga Talata 11 ga wata har zuwa 13 ga wata muna da aikace-aikacen da'awa masu yawan gaske. Conference irin wannan international akwai malamai daga duniya daban-daban, za zo su yi jawabai, su rubutu, su yi samarin ɗin jawabansu kamar minti goma goma haka ko zuwa 12 ko 13, wanda wannan fa'ida ce sosai. Kuma ga wa'azin da za a yi nan ma wa'azin insha Allah za a ga manyan baki insha Allah ta'ala har yanzu. Duka dai wannan kalmomi da za a yi kowa da irin hikima da Allah maɗaukin sarki ya bashi, mutane za su fa'idanta. Shi yasa muke cewa duk a yi ƙoƙari a je Abuja, masu ƙarfin biya wa kansu su biya wa kansu, wanda suke da ƙarfin ɗaukan motoci domin mabukata su shiga, to nan ma duka dai a yi wannan yana daga cikin babin da'awa, kuma shari'a tana son haka. A lokacin yaƙin Tabuka, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira sahabbai ya miƙe huɗu ba, ya ja hankulansu akan a taimaka. Za a tafi yaƙin Tabuka tsakanin Madina a yanzu da garin Tabuka.
Kilomita 700 bayan an yi express, an rarake duwatsu da sauransu. To kun san wanda wancan lokaci ai ba a san iya kilomita ɗin ba, inda wasu duwatsun sai an zazzagaya su, an hau dutse da wahala. Saboda haka Annabi ya nemi a taimaka, masu arziki su taimaka. Cikin sahabbai akwai masu kuɗi irin su Abdurrahman ibn Auf, irin su Usman Ibn Affan, suna nan akwai masu kuɗi. Akwai kuma talakawa, akwai yan tsaka-tsaki. To cikin manyan masu kuɗi akwai wanda ya fi bajinta, shine Sayyidina Usman. Ya ba da kuɗi, ya ba da raƙuma 1000, ya ba da raƙuma 100, ya kuma ɗauki, don ana buƙatar raƙuma saboda ɗaukan mutane da kuma ɗaukan kayayyaki na abinci da sauran kayayyakin yaƙi. Kowane raƙumi ya ɗauki ɗawainiyan laftunsa da duk abin da yake buƙata har aje a dawo. Ya ba da dawaki na yaƙi 100. Ko a wannan zamani ne dawakin yaƙi 100 ai kuɗi ne sosai. Sannan ya ba da dinari, kuɗi na azurfa dinari 1000, wanda yanzu biliyoyi ne in za su canza shi zuwa na kuɗin Najeriya. Ya kawo ya zuba wa Annabi sallallahu alaihi a gabansa. Annabi yana juya kuɗin, Annabi ya masa addu'a, ya ce in sha Allahu ta'ala daga yau duk wani kure da Usman zai yi ba zai cutar da shi ba, Allah riga gafarta masa. Wannan shine ake cewa zahaba alud dusuri bil ujur. Masu kuɗi da yawa ai sun tafi da ladan. Musalluna kama nusalli, in ji wani sahabi ya ce to ai Annabi, duk abubuwan da ya gama na gara basan aka yi kaza, istighfari iri kaza da salloli kaza, ana samun lada. Su ma masu kuɗi suna iya yin wannan. Sannan kuma su suna da kuɗi da yawa, suna ciyarwa, suna kyautatawa, taimakawa addini, suna taimakawa mabukata. Annabi ya ce to ai wannan dai falala ce ta Allah, sai ai haƙuri, kowa dai yayi a ɓangaren da zai iya yi. Saboda haka masu hali daga cikin mu kada a yi rowa, taimaka, a taimakawa harkar da'awa din, taimaka, taimakawa talakawa, kowa iya ƙarfinsa a inda yake. Mu kuma talakawa ko talakawa ko kuma talakawa, kada wani ya naɗa kansa shine mutumin kirki don ya waye gari bai karya ba, ya ta tsine wa dukkan wasu ɗan kasuwa na gari ko wasu wanda yake ganin kamar masu kuɗi ne. Ba a haka, ba a haka. Har ko dai kyautata kanka, sannan kuma ka nema abin da Allah ya ga dama zai baka, ko ta hannun wani bawansa ko kuma ma kai tsaye yana iya buɗa maka. To Allah ya taimake mu. To muna fata za mu ga masu ɗaukan buses su aje a masallaci su ce talakawa su shiga zuwa Abuja, tafiyan kwana 3, za a tafi Litinin, sa'annan a dawo a bar Abuja safiyar Alhamis. Allah.